To madalla masu kallo da sauraron gidan talabijin na Tozali a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka, da fatan ana nan cikin ƙoshin lafiya. Sannunmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirinmu na Zaman Lafiya Arziki Ne. To kamar yadda aka sani, wannan shiri na Zaman Lafiya Arziki Ne hukumar gudanarwa ta wannan gida ce ta saba ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana irin wannan ta Juma'a a kuma daidai lokaci irin wannan. Shiri ne mai fatawar zaman al'ummar Najeriya lami lafiya ba tare da cuta ko cutar da wani ko wasu daga cikinmu ba. To kamar yadda kuka sani, wannan shiri sau tare mun saba yinsa da wakilan tagwayen addinanmu na ƙasa, wato addinin Kirista da addinin Islama. A wasu lokutan kuma muna yi ne da shugabanni na hukumomin tsaro, masu ruwa da tsaki, shugabannin al'ummomi da ƙungiyoyi. Duka dai muna yin haka ne a ƙoƙarin da muke yi har kullum na wa'azantarwa, ilmantarwa tare da faɗakantar da kan al'ummar ƙasa dangane da zaman mu lafiya tare, wanda shine ƙashin gadon bayan ci gabanmu a matsayinmu na al'ummar Najeriya da Allah ya haɗa mu, wanda kuma muke da bambance-bambance da dama. A yau a cikin shirin, idan Allah ya ba mu iko, za mu duba tasirin haƙuri da juna a zamantakewar mu a matsayinmu na al'umma, wanda kuma a cikin wannan shiri na wannan mako yanzu haka ina tare da wakilan manyan addinanmu guda biyu na ƙasa, inda a yau a daidai wannan lokaci nake mai farawa da gabatar muku wakilin addinin Islama, wato Malam Yusuf Islam Suleiman Sharafuddin, wanda ya zo daga masallacin Yar Adua Barak. A karmakala, barkanmu da kasancewa tare da kai cikin shirin.
Assalamu alaikum, barkanmu da himma.
Madalla. To a ɗaya ɓangaren kuma na addinin Kirista, yanzu haka muna tare da Bishop Sam Takura, wanda shi kuma shine shugaban ƙungiyar haɗa kai da zaman lafiya tsakanin Musulmi da Kirista, wato Imams and Pastors Interfaith Forum for Peace. Bishop, barka da zuwa.
Barka da zuwa, barka da wannan lokaci.
Madalla. To jagoran wannan shiri sunana Yusuf Yakubu Gabasawa. Wanda kuma kamar yadda muka gabatar muku da wannan maudu'i namu na tattaunawa, la'akari da halin da ƙasa take ciki yanzu, wanda akwai buƙatar ganin cewa Allah ya haɗa mu tare, ko muna da bambance-bambance na addini, na ɓangare, na ƙabila da kuma sauransu. Akwai buƙatar Allah da ya halicce mu shi ya so haka ya ƙaddara, ba mu muka zaɓa ba, ikonsa ne haka. To akwai buƙatar mu kasance masu haƙuri da juriya da dangana da junanmu ba tare da la'akari da kowane irin bambanci da Allah ya yi mana ba. To kuma a halin da ƙasa take ciki, an san akwai yanayi kala-kala iri daban-daban wanda muke buƙatar mu yi haƙuri da junanmu. Shine muka kawo wannan maudu'i domin mu tattauna shi, mu kuma wa'azantar da al'ummar ƙasa dangane da muhimmanci da kuma alfanun yin haƙuri. To Bishop, da kai zan fara wannan shiri ta hanyar tambayar ka, inda zan so ganin cewa dai shi haƙuri, in aka ce haƙuri ba abu ne ɓoyayye ba, amma dai zan so ka ɗan ƙara yi mana cikakken bayani akan haƙuri. Idan aka ce haƙuri, me ake nufi a fahimtar ka?
To, assalamu alaikum jama'a. Godiya nake domin wannan zarafi mu kasance a wannan gurin a wannan rana kamar ta haka. Da farko dai idan aka ce haƙuri, masu iya magana suka ce mahaƙurci mawadaci.
Na'am.
Kuma duk wanda ya haƙuri, to ko me yaya dai, za a gan cewa dai dole ya ci moriyar wannan haƙurin da zai yi. Amma me ake nufi da haƙuri? Haƙuri wato wani abu ne wadda misali, zan kwatanta misali na ce misali wani ya saɓa wa wani, ko kuma ana gareji sai wani ya taka wani.
Yawwa.
Sai aka ce kai ka yi haƙuri. An san an riga ya mishi abin da ba daidai ba.
An mashi laifi ko kuskure.
An yi kuskure. Amma idan aka ce ka yi haƙuri, to ka ga lallai ana buƙatan ka yafe ma wanda ya maka wannan laifin.
Na'am.
Domin menene? A ci gaba da zaman lafiya. Ai mutanenmu suna da wani karin magana da suke cewa haƙori da harshe suna tare guri ɗaya.
Ya yi kyau sosai.
Amma wani lokacin suna saɓawa juna. Ba yadda za a ce to bari a cire harshen nan a fitar da shi a baki. Ba zai yiwu ba. Ba kuma yadda za a iya ce to haƙoran nan a cire su duka. Idan aka yi haka, ka san dai an samu illa kenan.
Ina sosai.
Amma wurin mutsuka abinci ma, kana nan kana mutsuka kana ci, in baka mai da hankali ba sai ya ga ma ka ciji harshen.
Sosai.
Amma duk da haka tare suke. Dole a ci gaba da zama. Ka ga su ma suna saɓawa juna, amma duk da hakan suna haƙuri da juna.
An ci gaba da rayuwa.
Domin menene? A ci moriya abin da ya kamata. Hakan ne ya kamata a cikin al'umma. Ba wanda ba ya mai laifi ba. Idan ka ce za ka yi shari'a, za a ce wannan ma idan ɓera da sata, Daddawa ma da wari.
daddawa.
Wannan yana ganin ai shi ne aka yi wa laifi. Wannan shi ma yana ganin a ba shi ba ne, a wannan ne ya min laifi. Amma idan aka ce ku yi haƙuri, a yafe wa juna, to lallai za a ga cewa tafiya zai yi daidai da ya kamata. Za a yi tafiya yadda ya kamata, za a ci moriyan arzikin ƙasa, za a samu albarku masu ɗimbin yawa. A taƙaice zan ce dai abin da ake nufi kenan da haƙuri da kuma zamantakewa.
Madalla Bishop Sam, mun gode. Ustaz, ƙara mana da muhimmancin haƙuri bayan da muka ji daga cikakken bayani mai gamsarwa da Bishop Sam ya yi mana akan haƙuri, har ma da wasu misalai da ya kawo wanda suke da matuƙar ilmantarwa.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabina Muhammad ibn Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka wannan gabatarwa ce mai matuƙar muhimmanci wadda muka saurara daga Bishop, wanda yake magana akan wato shi kansa me ake nufi haƙuri ɗin. To kuma a cikin jawabinsa ya ƙara hadda muhimmancin, domin a cikin abin da ya faɗa, ta hanyar haƙuri ne ake iya ci gaba, ake amfana juna. Domin idan aka rasa haƙuri, to babu shakka komai zai lalace. Ba za a taɓa cin nasara a cikin dukkan abin da aka sa a gaba ba. Saboda haka Bahaushe ma yana da karin magana da yake cewa haƙuri maganin zaman duniya. Don haka duk wata matsala da muke fama da ita a rayuwa, to sai mun haɗa da haƙuri sannan mu ci nasara. Sannan a wani karin magana ma yana cewa wai mai haƙuri sai ya dafa dutse ya sha romansa. In dai zaka juri haƙuri, to wannan haƙurin sai ka ga amfanin shi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani yake cewa, "Wasta'inu bis sabri was sala." Ku nemi taimakon Ubangiji da cin nasara ta hanyar haƙuri da sallah. Ma'ana, a cikin mu'amala da junanku ku yi haƙuri da juna. Sannan a tsakaninku da Ubangiji ku kyautata biyayya gare shi ta hanyar ƙasƙantar da kanku da kuma neman taimakon shi da agajin shi. Kuma Allah Ta'ala a gurare da yawa ya gaya mana muhimmancin haƙuri a cikin Alƙur'ani. Akwai sura wadda Allah Ta'ala ya faɗi wato matakan cin nasara guda huɗu, wanda ta fara da cewa, "Wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Allah ya ce dukkan ɗan adam na cikin hasara, face waɗanda suka yi imani, su suka kuɓuta. Ba imani kawai ba, suka yi aiki nagari, sannan suka yi wa junansu wasici da gaskiya, sannan suka yi wa junansu wasici da haƙuri. Waɗannan abubuwa guda huɗu da su ake cin nasara. Ka yi imani, kana aiki nagari wanda Allah yake so, kana barin wanda baya so. Sannan kuna gaya wa junanku gaskiya. Da daɗi ba daɗi za ka gaya min gaskiya, zan gaya ma gaskiya. Sannan kuma muna yi wa junanmu wasici da haƙuri. So da haka da yin haƙuri ake kasancewa tare da Allah. Allah Ta'ala da kansa cewa yayi, "Inna Allaha ma'as sabirin." Hakika Allah yana tare da masu haƙuri. To idan Allah yana tare da kai, ai baka da asara. Ai ka ci riba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abu da aka bawa bawa sama da haƙuri. Duk wata baiwa da za a yi maka, in baka da haƙuri, to ba za ka ci riba a rayuwarka ba. So da haka wanda ya kuma a wani hadisi yake cewa mai ƙarfi ba shi ne wanda yake kada mutane ba, ya faɗa da wannan, ya buge wannan, ya mangare, ya dambare, ya buge wannan, ya buge wannan, ba shi ne mai ƙarfi ba. A shari'a da hankali, mai ƙarfi shine wanda ya fi ƙarfin zuciyarsa, shine wanda yake iya tarsasa ta, ta fusata, tana ingiza shi zuwa ga yin barna, shi kuma ya riƙe ta, ya tankwara ta, ya ce ba haka ba ne. Domin shi ɗan adam an haɗa masa fishi da sha'awa.
Sai aka ba wa hankali jagorancin waɗannan abubuwan guda biyu.
Na'am.
Idan hankalin ɗan adam ya fi ƙarfin fushinsa da sha'awarsa, sai a zauna lafiya.
Na'am.
Sai ya yi amfani da su gurin da ya dace, gwargwadon yadda ya dace. Amma idan fushi ya fi ƙarfin hankali ko kuma sha'awa ta fi ƙarfin hankali, to ɗan adam ya tashi daga martabarsa ta mutum ya koma dabba.
Na'am.
So da haka idan aka rasa haƙuri a rayuwa ko a zamantakewa tsakanin iyaye da 'ya'ya, tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, tsakanin maƙoci da maƙoci, tsakanin shugaba da mabiyi, tsakanin wato ƙabila da ƙabila, tsakanin addini da addini, to an shiga fitina.
Na'am.
Kuma ba za a samu zaman lafiya ba sai an dawo kan haƙurin. So da haka idan aka rasa haƙuri, babu shakka an rasa wani ginshiƙi na rayuwa, kuma ba za a ci nasara ba, ba za a ci riba ba ko a duniya ko a lahira sai an dawo kansa. So da haka muhimmancin sa yana da yawa, sai dai mu takaita a nan.
Ustaz, mun gode. Bishop Sam, na sake dawowa da gare ka. An cikin al'umma ko jama'a ko mutane akan samu wani kaga cewa yana da haƙuri sosai, wani kuma za ka ga cewa ba shi da haƙuri, ko ya aka taɓa shi ko kuma ko ya wani abu ya taso ya hasala ya yi fushi. To shi haƙurin nan, Bishop, ana gadon shi ne ko kuwa tarbiyya ce ko kuma shi daga Allah yake?
To, da farko dai kafin baka wannan ansan, bari in baka wani ginshiƙin wannan koyarwa a matsayin Krista.
To.
Ba a gadon haƙuri, ko ba haka ba?
Na'am.
Amma ƙuduri ne da mutum ya ɗauka wanda yana da kamun kai. Misali, a cikin littafi mai tsarki wanda ake ce da Bible.
Yawwa.
Domin kafin ka ga mutum ya yi haƙuri, dole ya gan dama cewa zai yafe kenan. Idan bai yafe ba, ba za a samu yin haƙurin nan ba.
Na'am.
To na farko littafi ta ce masu albarka ne masu sada zumunci, gama za a ce da su ‘ya'yan Allah. Na biyu, akwai wani addu'a da ake cewa addu'an Ubangiji.
Yawwa. Yawwa.
Wannan addu'ar Ubangijin kusan kullum ake yin ta. Kuma shi Yesu Almasihu shi ya koyar da wannan addu'a da kansa. A cikin addu'an sai ya ce, idan za ku yi addu'a sai ku ce,
Yawwa.
ya Ubangiji ka yafe mana zunubanmu, kamar yadda mu muke yafewa waɗanda suke mana laifi. Wato ya kasance kamar gada kenan.
Eh.
Idan ba mu yafe ba, to mu ma ba za a yafe mana ba kenan.
Yafe mana ba lallai kam.
Wato kamar gada ne da mu ma za mu wuce, sai ka je ka karya gadan, kaga kai ma ba za ka wuce ba.
Ko da wasa.
So rashin yafewa ɗin ya nuna kamar kai ma ɗin duk abin da kake yi ba za a yafe maka ba kenan. To dole ne ka yafe, domin menene? Sai wani ya tambaye shi ya ce to, wai sau nawa ne ya kamata mu yafe wa mutane ne a rana ɗaya?
Yawwa.
Ya ce so 70 so 7.
To fa, 70 sau 7, abin da yawa. Abin da yawa.
Ya koma ɗaruruwa.
Eh, sai an yi sai an
So 70 sau 7.
To fa, sai an
Ba a shekara ba, ba a wata ba, ba a sati ba, a kowace rana.
A kowace rana.
Kowace rana. Amma ina ganin dai ina zaton ba wanda zai yi maka laifi dai so 70 har so 7.
Sau ɗaya ma.
A rana ɗaya.
Eh, a zai wuya. Zai wuya.
To me ake nufi a wurin? Ai cewa yake koma me mutum ya maka sai ka yafe masa don kai ma a yafe maka.
Na'am.
So kafin a samu wannan haƙurin, mutum mai haƙuri dole ne ya gane maganar Allah, yana tsoron Allah.
Sosai.
Ba gado ba ne. Mai tsoron Allah idan ka ce mashi ɗan uwa, Allah ka yafe mu, yi haƙuri. Idan yana tsoron Allah to zai yi haƙuri.
Na'am, sosai.
Amma wanda bai tsoron Allah fa zai ce ai na, ai ni kawai sai na rama kawai, sai na ga yadda muka yi da kai. To kaga wannan ya nuna cewa shi bai san Allah ba. A cikin Korintiyawa ta fari Sura ta 13 tana magana kan ƙauna ne.
Yawwa.
Ta ce ƙauna ba ta jayayya, ba ta riƙe mutum a zuciya.
To.
Sai ya ce ku ƙaunaci ‘yan uwanku kamar kanku. Littafi kenan. To idan ya ce ku ƙaunaci kanku ɗan uwanka kamar kanka, Ai ka san cewa idan ka taka mutum, in ka san cewa in na taka wannan mutum zai ji zafi, to bai kamata in ka san dai in an taka za ka ji zafi, kai ba za ka taka wani ba.
Yawwa. Za ka ji zafi, to kai kuma Ko da wasa.
Ko ka taka shi ma za ka ce, "Ah, yi haƙuri wani."
Saboda ka san ya ji zafi.
Madalla. So ku so 'yan uwanku kaman kanku. Sai ya ce idan ba za ka so ɗan uwanka ba wanda kake gani, ya za a yi ka so Ubangiji wanda baka taɓa ganinsa ba? Littafi kenan.
Na'am.
So ashe ba gado ba ne, amma sai wanda ya san maganar Allah, yana tsoron Allah, yana son zaman lafiya, ya san darajar mutane, ya san darajar iyayensa, ya san darajar komai. To shi za ga cewa za a ce wannan ai yana da haƙuri.
Yana da haƙuri, na'am.
Galibi wani lokaci sai ga kaman wai shi wawa ne. Kai wawa ne.
Sosai, ya za ka haƙura?
Ya za ka haƙura? Ya zai taka kai ce kaza kaza, ka yi haƙuri, sai kai kuma ka haƙura. Ai ba shi ba ne, ya nuna cewa shi wannan mai maganan nan bai ma san Allah ba. Ya ce wanda bai da ƙauna to bai san Allah ba. So a taƙaice, idan aka ce wannan yana da haƙuri, ba wai gado ba ne, ba wani abu ba ne, amma ra'ayi ne wanda mutum wanda ya san maganar Allah, yana tsoron Allah, yana bin ƙa'idodin Allah, to lallai ne idan aka ce mai yayi haƙuri, dole ne ya haƙura.
Yawwa.
Kuma idan ya yi yanzu, aka dawo an jima kuma ya sake yafewa.
Yawwa.
Shi yasa na ce maka so 70 so 7 a kowace rana.
Lallai kam za a zauna lafiya. Madalla Bishop Sam, Ustaz Yusuf Islam, na sake dawowa dai gare ka. Haƙuri, Ustaz, za ka ga yana da wuya a zamantakewar yau da kullum. Me yasa haka, kuma me ake buƙatar a yi la'akari da shi a yi haƙuri a zamantakewa?
To a taƙaice sai in ce Bishop ya ba mu mafitar yanzu nan.
To fa.
Abu na farko shine a san Allah, a yadda da shi, kuma a san umarninsa, kuma a bi shi, a yi don neman yardarsa. Haƙuri yana da bambanci da wato kasawa ko lalaci. Wanda ba zai iya rama abu ba, an yi mishi abin ya fi ƙarfin ya rama ne, ya ce ya haƙura, to ba shine haƙuri ba. Haƙuri wanda ka yi shi da zaɓin kanka, kana da damar da za ka iya martani a kai, amma sai ka ga girman Allah, sai ka ji umarninsa, sai ka nemi a zauna lafiya. Haƙƙin kaɗin da za ka iya nema, amma neman zai iya janyo fitina da tashin hankali, sai ka ce ka yafe, sai ka ce kana neman ladan Ubangiji a maimakon ramako. To wannan shine haƙuri, kuma shine jarumta, kuma shine hanyar zaman lafiya da kuma ci gaban al'umma. Kuma wanda ya siffanti da wannan siffa shi ya cancanci ya zama jagoran mutane. Shi ne in an ba shi shugabanci da amanar mutane zai haɗa kansu kuma zai musu adalci. Amma duk wanda ba shi da haƙuri, ba shi da juriya, to na ɗaya ya nuna cewa bai san Allah ba, domin umarnin Allah ne.
Ashe kai haƙuri.
Shi wanda ya halicce ka, kuma shi ne ya ce kai ma baka so a yafe maka. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Wani ɗan uwansa na Abubakar ya yi masa laifi, saboda haka sai na Abubakar ya fishi, kuma shi yake ɗauke da nauyin cinsa da shansa da suturarsa da bukatunsa. Laifin ya girma, sai na Abubakar bai ji daɗi ba, da ya ce ya daina ɗaukar nauyinsa, ya fita cikin sha'aninsa. Allah saukar da ayoyi ya yi, yana gaya masa cewa shin kai ma baka so a yafe maka? Yanzu na Bishop shi ma ya gama gaya mana. Ashe kenan kai ma in kana so a yafe maka, to kai ma ka yafe wa wani. So da haka duk wanda kaga baya iya yin haƙuri, to zuciyarsa mai rauni ce, kuma tunaninsa ƙaramin tunani ne da shi, domin ramuwa bata taɓa warware matsala ba. Duk wanda za a yi mishi abu ya rama, to ya jira wata ramuwar. An yi maka na farko baka haƙura ba, sai ka rama, to wannan da ka yi mishi shi ma zai ƙara ramawa. Gobe kai kuma ka rama, shi kuma jibi ya ƙara ramawa.
Ba maganar zaman lafiya.
Ka ba magana hutu.
Ba hutu.
Amma in ka yafa na farkon, hatta wanda ya maka ya san cewa kana da ikon karama, ka bari ne kawai dan Allah, dan son zaman lafiya.
Ka yafe. Jikinsa zai yi sanyi.
Jikinsa zai yi sanyi, kuma sai ka zama kana da martaba a wajen shi. Kuma gobe in ya ga wani zai maka wannan abun, watakila shi zai tare wannan abun nan. Amma in dai ka rama, To shi ma sai ya kuma maka wani abun, sai dai in bai samu dama ba. So da haka wato abin da zai sa mu ci, wato mu zauna lafiya kuma mu ci gaba shine mu yarda da juna, mu yi haƙuri da juna. Kai ma ka yarda cewa ana haƙuri da kai. Abubuwa da yawa ka yi wa wasu, ko ka sani ko baka sani ba, suka kau da kai, suka yi haƙuri, ba don ba za su iya ramawa ba. To kai me yasa duk abin da aka yi maka sai ka rama? Ko kuma wato ainihin ka koma kana yi wa mutane bita da ƙulli. A fili ka ce ka yafe, amma kana nan ka riƙe su a zuciya,
Lallai kam.
kana bin su da sharri kuma ta ƙarƙashin ƙasa.
Damuwa ce wannan.
To kaga wannan ragwantaka ce da rashin sanin Allah. Da haka ka yafe, ka yafe. Ko da an yi maka laifin gobe kana so ka rama, to ba za ka haɗa da na baya ba, ka ce to ai dama shekaran jiya ka mun, shekaran jiya can, duk yanzu ka tattara kai hukunci. A'a, wanda ka yafe ka yafe, wanda kuma yanzu yau ka manta da shi. In wani haƙƙinka ne kake so ka bi, to ka bi wannan ɗin iya shi, ba laifi ba ne. Amma kakka wuce gona da iri. Kakkai ta Bahaushe da yake cewa duk wanda ya masa kan kara sai ya masa kan itace. To wannan shari'a ba ta yarda da wannan ba.
To na'am.
Alkur'ani cewa wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wa la in sabartum la huwa khairul lisabirin. Yace in za ku rama wani abu da aka yi muku, to ku rama iya gwargwadon abin da aka yi muku, kar ku wuce iyaka. Sai Allah ya ce kai da za ku yi haƙuri ma, da shi ya fi alheri ga masu haƙuri. Ka yi haƙuri shi ya fi alheri. In ku kana neman haƙƙinka, to kar ka wuce iyaka. Shi yasa ya ce wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya cire kunne a cire mishi kunne, wanda ya cire haƙori a cire mishi haƙori, wanda ya ƙwaƙule idon wani a ƙwaƙule mishi, wanda ya yanke hancin wani a yanke mishi, wanda ya yi wa wani rauni don gudun shi ba za a iya yin daidai ba, sai Allah ya ce a zo a yi kisasi, a yi ciniki, a faɗi kuɗin wannan da ya yi raunin ya biya. Saboda kada ka je garin ɗaukan mataki kuma ka wuce abin da aka yi. Ita shari'a ta fi son haƙuri akan ramuwa. Amma in ya zama dole sai an rama, to ka a wuce iyaka, a tsaya daidai abin da ya faru. Amma kuma wannan shi ma ba cewa za ka ba ka burge ba ne, ba lada ka samu ba. Eh, in ka rama ba lada ka samu ba. In dai lada kake nema, sai dai ka yi haƙuri. To ya rage naka, ka zaɓi ka samu lada da kusanci ga Allah, ko kuma ka yi abin da ba lada ba zunubi.
To fa, Allah kyauta.
Amin.
Bishop, na sake dawowa dai gare ka. Idan aka samu haƙuri yadda ake buƙata da juna a zamantakewa, ya rayuwa za ta kasance?
Ina ganin dai wannan dai mai sauƙi ne, domin idan za a ce alhamdulillah ke an samu abin da ake so. Domin inda aka ce ba zaman lafiya, Hausawa suke cewa ai zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki ko? Sai kuma ka ce ai ya fi zaman sarkin ma.
Lallai kam.
Ka gani? To idan aka ce wannan an yi mashi laifi, an san an yi mai laifi. Akwai wani bayanin da Turawa suka ce idan aka ce wannan ya cire idon mutum, shi ma a cire idonsa. Ya ce idan aka jima a kwana tashi a garin nan ba za a samu kowa da ido ba.
To fa.
Domin wannan zai saɓa wa wannan, wannan ya saɓa wa wannan. Kaga idan aka ci gaba hakan, to lallai kan wata rana za ga wani bayi da, za ga garin ma kowa zai zama makaho.
Sai dai in ya ji tsoron za a cire mai, ya ƙyale idon wani.
Domin duk yadda
Ka samu jinsin ɗan adam. Da haka duk da bambance-bambancen mu, uwa ɗaya uba ɗaya muke. Kawai zamani ne da wata hikima ta Ubangiji sai ya bambanta mu a wasu abubuwa, a launi, a yare, a gurin zama da makamantansu, don mu amfani juna. Alkur'ani yana cewa wato Allah ta'ala yana gaya mana cewa shine ya halicce ku min nafsin wahida, daga rai guda ɗaya, waje ala minha zawjaha, daga wannan ran ya halicci matarsa, wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisa'a, kuma daga su biyun sai ya watsa a bayan ƙasa mazaje da yawa da kuma mataye. Sannan a wani wajen yake cewa ya halicce mu wato ainihin wato daga rai ɗaya, sannan ya sanya mu ƙabila ƙabila, sannan ya sanya mu yanki yanki. Ya ce ya yi haka ne ba don ƙiyayya da juna ba, ba don miga ba da juna ba. Ya ce li ta'arafu, domin ku fahimci juna, ku gane Alƙiblar kowa don ku san yadda za ku zauna da junanku. A ƙarshe sai ce inna akramakum indallahi atqakum. A cikin ku ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. Da haka Allah ba ruwan shi da kalarka ko yarenka ko launinka, waye ya san Allah, waye yake bin Allah. Kawai shine na Allah, shine yake da wani fifiko akan wanda ba shi ba. Sannan in ka ƙara dubawa zaka ga cewa wato kamar yadda ake ta bayani a baya, rashin sanin Allah shine yasa ba ma iya yin haƙuri. Allah ta'ala ya san ɗan adam fiye da yadda shi ɗan adam ya san kansa, ya san buƙatunsa da matsalolinsa. Allah ta'ala ya san a ɗabi'a ɗan adam akwai nau'in zalunci. Ɗan adam in bai sami ilimi da tarbiyya da tsoron Allah ba, yana son ya zalunci wanda ba shi ba. In ya rasa wanda zai zalunta daga waje, to hatta a cikin gidansa sai ya samu wanda ya zalunta. Idan ya zama na wannan ɗabi'ar tana tare da shi, ba a raba shi da ita ba ta hanyar addini da ilimi da wa'azi da sauransu. Saboda kullum yana so ya gan shi shine a saman wani, yana son ya ga ya taka wani, yana son ya ga wani ya shiga damuwa don shi ya farin ciki. Wannan ga ɗan adam ɗin da bai samu tarbiyya, bai san Allah ba, bai ji tsoron Allah ba. To sai Allah ta'ala ya sanya dokoki da hukunci na daidaita mutane, saboda zukatanmu ba iri ɗaya ba ne. Wani yana son alheri ga wasu, wani kuma shari yake nufi ga wasu. Wani idan ba doka, ba umarni, ba hani, to ba za a zauna lafiya ba. To don su irin waɗannan masu zalunci, sai aka kafa hukumomi waɗanda za su riƙa daidaita tsakanin mutane, suna hana azzalumai su zalunci don a zauna lafiya. Domin watakila kai ma haƙurinka yana da iyaka. Yau an yi maka zalunci, gobe an maka zalunci, jibi an maka zalunci, wata kai ma tun da ɗan adam ne, Bahaushe ya ce zuciya ba ta da ƙashi, sai kaga ka fara tunanin karama, haƙurinka ya ƙure. To ana so hukunci ya dakatar da masu ɓarna. Dama in an maka laifin ma ba kai za ka rama ba. Shari'a ba ta yadda kai ka ɗau doka a hannunka ba. A'a, hukunci ne zai duba laifin da aka yi maka da kuma hukuncin da ya dace da shi, sai a yi masa bisa adalci don ya zama jan kunne ga wanda zai ke da sha'awa, kuma ya zama rarrashi ga wanda aka cuta.
hukunci,
Amma ba wai ana nufin kamar wancan ayar da na kawo, idan wani ya cire wannan ido shi ma a kwantar da shi, a'a, ko wancan ya cire hanci, a'a. Hukuma ce za ta yi, kuma ita ma tana da hanyoyin bincike ta tabbatar da laifin ya tabbata, ba kuskure ba ne, ba ƙarya aka yi wa mutum ba, gaske ne kuma ya yi ba wani dalili. Shari'a sai ta ce to ga hukuncinka. Don wannan ya zama jan kunne kuma ya zama rarrashi ga wannan. Amma shi mutum ɗin wanda aka yi wa zai iya cewa ya yafe, amma dai sauran mutane su san cewa akwai hukunci. Idan an ci gaba to azzalumi ba zai sha ba. Hukuma za ta ladabtar da shi don ta ba wa mai haƙƙi haƙƙinsa don a zauna lafiya. Amma kai a haƙƙinka, to duk abin da za ka iya haƙuri da shi, ka yafe shi, sai ka samu nasara, kuma sai ka samu ci gaba da kuma arziki a wajen Ubangiji Subhanahu wataala.
Masu kallo da sauraron mu, kada dai a sha'afa, cikin shirin nan ne na Zaman Lafiya Arziki ne da ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Tozali, wanda kuma a yau cikin shirin muna tattauna tasirin haƙuri da juna a zamantakewar al'umma. Ina tare da wakilan tagwayen addinanmu guda biyu, wanda muka gabatar muku da wakilan addinin Kirista kuma jagora na ƙungiyar haɗin kan zaman lafiya tsakanin Musulmai da Kirista, wato Imams and Pastors Interfaith Forum for Peace, shine Bishop Sam Takura. Sannan kuma wakilan addinin Islama, wato Malam Yusuf Islam Suleiman Sharafuddin na masallacin Yar Aduwa Barak da ke birnin tarayyar ƙasa Abuja gaba ɗayansu. Jagoran shirin sunana Yusuf Yakubu Gabasawa. Za mu ɗan je hutun rabin lokaci na abin da ya sauka. Da zarar mun dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya, mu kuma yi ƙoƙarin ƙarƙare shirin. Da fatan ba za a kashe akwatin talabijin ba, za a jira mu, muna dawowa.
Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da ake haskawa a kowane mako a gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin na ɗauke da labarai da kuma abubuwa masu ban mamaki da ma nishaɗantarwa da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shirin a ranar Juma'a daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 8:30 na dare.
Maimaita shi ranar Lahadi da ƙarfe 8 zuwa 8:30 na dare.
To madalla masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Zaman Lafiya Arziki Ne da ke ci gaba da zo muku kai tsaye, da ke ci gaba da zo muku daga nan gidan talabijin na Tozali, wanda kamar yadda kuka ji muna ci gaba da tattaunawa ne akan wannan maudu'i mai matuƙar mahimmanci akan tasirin haƙuri da juna a zamantakewarmu. Kuma mun shaida muku cewa tun farko muna tare da baƙinmu, wato Malam Yusuf Islam Suleiman Sharafuddin da kuma Bishop Sam Tukura. Barkanmu da dawowa.
Barka.
Madalla. To, Bishop, da kai zan fara yanzu da muka dawo. Za ka ga idan aka yi haƙuri bayan an saɓa wa juna, me ake buƙata domin zaman lafiya ya ɗore a tsakanin al'umma, wato wanda aka cutar ko aka musgunawa ko kuma wanda aka ƙuntatawa, idan wato aka samu wato wannan haƙuri bayan an saɓa, to kuma ai ana buƙatar zaman lafiyan nan ya ci gaba da ɗorewa. To me ake buƙata a yanayi irin wannan?
To, ina godiya.
Madalla.
Da farko abin da nake so mu yi la'akari da shi shine ita haƙuri da yafewa tagwaye ne.
To.
Haƙuri da yafewa tagwaye ne. Duk wanda zai yi haƙuri dole ya yafe. Duk wanda zai yafe dole ya yi haƙuri. Littafi Mai Tsarki tana koya mana cewa idan ka riƙe ɗan uwanka ma a zuciyarka daga safe zuwa yamma, ka yi mai kisa, ka kashe shi.
Duk irin abin da ya ma.
Ko ma menene. Idan ka riƙe shi daga safe har faɗuwar rana a zuciyarka, kamar ka sa shi a kurkukun zuciyarka kenan. Ka riga ka kashe shi. Wannan ma yana daidai da kisa.
Wato shi ma laifi ne.
Laifi ne.
Zunubi ne.
Yana daidai da kisa, kisan kai. Duk wanda ya riƙe wani a zuciya ba har faɗuwar rana. Ana buƙatan cewa aka ce ma idan ma za ka ba da sadaka, kamar yadda ake a coci za a ba da sadaka. Ya ce idan kana riƙe da ɗan uwanka a zuciya, idan ka zo ba da wannan sadakan, aka ce ka ajiye shi a gefe, ka koma gida tukun, ka je ka sasanta da ɗan uwanka, ka yafe masa tukun.
Na'am.
Kafin nan ka kawo wannan sadakan har a anshe ta. Amma idan ka ba da shi a cikin hakan, to bai karɓuwa a wurin Ubangiji.
Na'am.
Kaga wannan mai ƙarfi ne sosai. So idan aka ce zaman lafiya,
Yawwa.
an samu saɓani, an zo an yafe, an koma ana zaman lafiya, kaga dole ne a samu yadda tsakanin mutane. Misali, wani zai ce ai, ko da yake na yafe mashi, amma ba zan sake mu'amala da shi ba.
Eh, ana samun haka sosai.
To kaga a hakan ba yadda. Amma ana buƙatar cewa idan akwai yadda. Alal misali, ni da Ustaz aka ce mun samu saɓani. Sai muka ce a'a, mu yafe wa juna. To kaga idan muna so mu nuna lalle lalle mun yafe wa juna, dole dole ne a ga muna tafiya tare.
Ana mu'amala.
Muna mu'amala tare. Muna cin abinci tare yadda muke yi a da. Amma idan an ce an yafe, amma kuma ba a yin komai tare, Kaga wannan bai yi ba.
Yafiyar. Yafiyar ba ta yiwu ba kenan.
Bai yi ba. So abin da ake buƙata ko a cikin garuruwanmu ko iyalanmu ko kuma in ce cikin jama'a.
Yawwa.
Misali, ana samu saɓuwan wannan da wani, an yi kaza, an yi kaza, wannan an yi mashi kaza ba daidai ba. Shi ya sa gwamnati za ga su shigo za su ce to waye aka yi mashi abu kaza? Sai a yi mashi abin da ake kira tallafi ko? Domin shi ma a sanya mashi zuciya.
Na'am.
Idan akwai kayan da aka ɓata mashi, sai a ce to menene? Bari nawa ne abin nan ɗin a ɗan sassauta masa.
A rage mashi asara.
Eh, kaga wannan ma yana sa mutane su ji daɗi.
Sosai.
Amma bari in tabbatar maka cewa wani lokacin ma idan aka kawo wayannan abubuwan, sai ka ga ma waɗansu da ba ruwansu ba, abin bai shafe su, za su saci abin kuma su je gidansu da shi. Na taɓa gan wannan, an taɓa yin wannan a waɗansu wurare. An kawo wannan domin wani kaza ko kuma mutane kaza.
Su da abin ya shafe su ba za su ma gan abin yadda ya kamata ba. Kaga dole ne za a samu matsala. To dole ne wanda ya ci a yafe mashi, shi ma ya yi gaskiya, ya san cewa ba zai ƙara ba.
To. A kiyaye gaba.
A kiyaye na gaba. Amma don ka san wannan ai dole zai yafe maka, sai kana ta mai mugunta.
Ina.
Kaga ba zai yi ba. To shi da aka yi mashi da shi wanda ya yi wa wani, dole a samu canji. Wannan ya san cewa to wanda na yi da ɗin aka ce bai daidai ba, gara ni ma ba zan ƙara yi ba. Shi ma wancan idan ya duba ya gan, ah, wannan mutumin fa ashe ba haka ba yake ba. Lallai fa gaskiya an samu canji a jikin wani. Akwai wani karatu da na yi kwanakin baya.
Yauwa.
Wani mutum ya ɗauki wato a matsayin wanda yake gyara mashi jirgin sama tashi, kamar irin chopper haka.
Ina ji.
Shi ne yake mishi sabis. Bai lura da abin da yake yi ba, sai ya je zuba wani mai da ba shi ba. Sai gaba ɗaya ya tashi kenan, sai je faɗi a cikin swimming pool na wani. Bai mutu ba. Sai da wancan ya ji abin da ya faru sai ya gudu, ya ce a nemo shi da ya samu sauƙi.
Yauwa.
Ya ce a nemo shi, ya ce to shi dai nashi ya ƙare. Da aka nemo shi ya ce a ina son yafe maka ne.
Allah sarki.
Kuma kai za ka ci gaba da yi min wannan aikin. Domin na san cewa idan na kawo wani zai sake yin kuskuren da ka yi. Amma tun da kai ka san illan abin da ka yi, ina tsammanin ba za ka taɓa yarda wannan abin ya sake faruwa ba.
Faruwa ba.
Saboda haka na yafe ma.
Na'am.
Zo ka ci gaba da yi min aiki. Mutane nawa za su iya wannan abu?
Lallai kam.
In ka san akwai aiki kenan.
Babba.
Saboda haka idan an yafe ɗin, dole ne shi wanda aka yafe wa ya yi la'akari, kada ya kuma.
Yauwa.
Shi wanda kuma ya yafe ɗin, in lallai ya yafe ɗin, to ya manta da abin da aka yi masa.
Inda yafiyar ta gaskiya ce.
Ta gaskiya ce, domin a ga an ci gaba. Sa'annan yadda suke rayuwa a da, a ci gaba da rayuwa haka nan. Dukkanmu 'yan uwan juna ne.
Sosai.
Kamar yadda Ustaz ya faɗa. Idan aka yanka ni yanzu, jinin da zai fita a jikina irin shi ne naka. Bature ma fatan ne kawai.
Haka ne.
Amma idan aka yanka shi, jinin da ke wurin irin shi ne kake da shi. Ba wanda yake da jini baƙi ko wani kala daban. Amma wannan fatan kamar Coca-Cola ne aka sa a Coke a cikin kwalba.
Eh.
Sai aka sa wani abin nan da aka rufe da shi. Amma abin da ke ciki iri ɗaya ne.
Iri ɗaya, na'am.
To dole ne mu gane cewa Ubangiji shi ya yi mu, ya san da mu, ya san da rayuwarmu. Idan yana so duka mutane a duniyan nan su koma addini ɗaya, zai iya yi cikin minti ɗaya. Idan yana so koma menene ya faru, ba abin da ya gagare shi. Shi yasa muke cewa a duk inda kuka samu kanmu, a yafe wa juna domin a ci gaba da rayuwa yadda Allah ya shirya mana.
Na'am.
Iya lokacin da kowa Allah ya sa mashi. To a hakan za mu samu zaman lafiya a ƙasa da kuma gidajenmu da kuma iyalanmu duka.
Madalla Bishop da wannan bayani. Ustaz, wanne illoli wannan riƙo ɗin nan da muke magana a zuci ke haifarwa ga zamantakewar al'umma? Akwai wasu da zaka ga cewa zuciyarsu ba ta da kyau, suna da mugun riƙo. Wani sai ya riƙe ka shekara 10 kuma yana fakonka cewa ka sake faɗowa hanyar shi ya taka ka, ko kuma ya rama, ya samu wata kafa wanda zai rama.
Hasbunallah.
To idan aka ce ɗin muna rayuwa irin wannan, Ustaz, babu yafiyar ko kuma an yafe ɗin amma an riƙe kuma an kafa wani tarko.
Ta ciki na ciki.
Ta ciki na ciki. Ya rayuwar za ta kasance domin al'umma a daina rayuwa ɗin irin wannan?
To illar farko da take cikin yin hakan shine shi kansa mai riƙon ya wahal da kanshi.
To ya ɗauka kansu nauyi.
Domin ya sa ma kanshi wani abu da yake ta fama da shi, wanda kafin ya yi wa wanda ya riƙe illa ko ma wace iri ce, to shi ya fara gamuwa da illar. Domin a daidai wannan lokacin da yake haƙe da wani a zuciyar shi, baya cikin farin ciki, baya cikin kwanciyar hankali, kuma baya cikin yin tunani mai kyau, saboda ya saka wani abu na sharri da yake fatansa ga wani.
Na'am.
Don haka zaman lafiyan ya wato illar ya fara daga shi karan kansa, ya illata kansa. Sannan kuma wato wannan ɗin ba zai biya masa buƙata ba. Wataƙila har ya gama rayuwa bai ma samu damar da zai yi ramuwar da yake nema ba. Da haka yanzu ba lallai ya samu ba.
Ba lallai ne samu ba.
Da haka yanzu ya wahalar da kanshi, sannan kuma Ba shi da ladan haƙuri. Sannan kuma in ya je wajen Allah za a tuhume shi akan wannan abin da ya kulle na ƙiyayya da gaba a cikin zuciyar shi ga ɗan uwan shi.
Na'am.
Kamar yadda wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mutane guda biyu suna cikin mutanen da ba a ɗaga aikinsu zuwa sama. Kamar yadda Bishop ya gaya mana, in an yi sadaka ba za a karɓa ba. To haka manzo sallama ya gaya mana, ya ce mutanen da suke gaba da 'yan uwansu har ya wuce kwana 3 ba su yafe wa juna ba, ba su nemi sulhu da juna ba, to da sallarsu da azuminsu da duk wani abu da za su yi da sunan ibada ba za a wuce da shi sama ba. Za a ban musu abin su nan sai ran da suka yi sulhu.
To.
Sai sun sulhunta sannan wannan abun zai wuce. So da haka yana daga cikin abin da yake sa mutum ya samu matsayi a wajen Allah shine ka so dan uwanka kamar yadda kake son kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya gaya mana, ya ce ka so wa dan uwanka abin da kake so wa kanka. Wato imanin ɗayanku baya cika sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Kai in kai ne kana so a yafe maka, kai in kai ne kana so a yi maka adalci, kai in kai ne kana so wato ainihin a kau da kai, a yi maka sauƙi.
Ko a maka sauƙi, ko afuwa.
To me yasa kai ba za ka yi wani ba? Me bambancin ka da shi? Duk abin da kake so na alheri yana so, duk abin da baka so na illa yana baya so. To me yasa ka zaba ma kanka alheri, shi kuma baka zaba mishi alheri ba? Me yasa ka zaba kai ai maka afuwa, shi kuma ba za a yi mishi afuwa ba? Me bambancin? So da haka in kana so ka zama yardajje a wajen Allah kuma yardajje a wajen bayinsa abokan rayuwarka, to sai ka zama mai haƙuri, mai afuwa. Da wannan zaka samu matsayi a wajen Allah, kuma da shi zaka samu a wajen abokan rayuwarka. So da haka rashin yin hakan ba abin da zai haifar face ƙarin fitina bayan fitinar da ake ciki, da tashin hankali, da kuma rashin amfana da juna. Duk wanda ka gani a cikin mutane yana da wani arziki da Allah ya taskace tare da shi. Da haka ba za ka ci wannan arzikin ba sai ka yi haƙurin zama da shi, sai ka fuskanci alƙiblarsa, ka fuskanci me yake so, me baya so, ka mu'amalance shi da yadda yake, to sai ka ci arzikinsa, shi ma sai ya ci naka. Duk wani mutum da kake gani a bayan ƙasa wata taska ce ta arzikin Ubangiji. Kuma wataƙila abin da kake ta nema a nesa shine nan kusa da kai. Wannan ɗan uwan naka da kuke gaba, mukullin a hannunsa yake.
Na'am.
In wata alaƙa ce, shi yake da wannan alaƙa da zai sadar da kai zuwa can. To kana gaba da shi, yana gaba da kai, ina za ku je? Alƙur'ani ce mana yayi fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Wannan da yake gaba da kai yake nuna maka kiyayya, kai nuna masa soyayya. Ka annahu waliyyun hamim, kamar shine ma masoyinka na ƙarshe. Sai Allah ya ce wala yulqaha illa allazina sabaru. Amma fa ba mai iya yin haka sai mai girman haƙuri.
Allah sarki.
Wala yulqaha illa zu hazzin azim. Ba wanda zai iya yin wannan sai wanda yake da rabo mai girma a wajen Allah. Da haka ka mu'amalanci mutane da halinka ba da halinsu ba.
Na'am.
Su idan halinsu ba shi da kyau, kai halinka yana da kyau, to mu'amalance su da halinka ba da halinsu ba. Kakka ce a tunda su ma ba su da kyau, halinsu ba da kyau, ba za a musu irin nasu. A'a.
Lallai kam. Na'am.
Shine ake ba mu misali wai irin halin bishiyar mangwaro ko wata itaciya mai 'ya'ya.
'Ya'ya.
In ka ɗauki dutse ka wulwula ka jefa mata, ita kuma sai ta jefo maka nunannen ɗan itace da za ka sha.
To kaga kai ka cutar da ita, ita kuma ta baka abinci.
Ita abin da take da shi ta baka.
Kai ma abin da kake da shi ka bata.
Ka bata. To abin da duk wani ya baka to shi yake da shi.
Na'am.
Kai kuma ba shi abin da kake da shi. In ya baka sharri karɓi, ka yi haƙuri. Kai kuma kana da alheri ba shi. To wannan shine ɗaukakarka. Amma ya baka sharri ka ba shi sharri, to waye maɗaukakin? Kowa ya zama ƙasƙantacce, kowa ya zama abin zargi. So da haka dole sai mun yarda da wannan, kuma mun yi don neman yarda Allah, kuma da shi ne magabatanmu suka ci nasara, da shi ne suka zauna lafiya, kuma shi ne abin da ya kamata wato mu ma mu kwaikwaya.
Na'am.
Domin yanzu muna takama da ilimi, amma ba mu da ɗabi'a. Ilimi kala-kala gashi nan muna ta tunƙaho da shi, amma ba mu da ɗabi'a, ba mu da haƙuri, ba mu da juriya, ba mu da yafiya, ba mu da ƙaunar juna, ba mu da tausayi, ba mu da girmama na gaba.
Karance-karance.
To me ilimin? Karatu a takarda?
Lallai kam.
Koko ɗabi'a a aiwace? Da haka dole sai mun koma waccan rayuwar, mun tursasa zuciyarmu, kuma mun tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan yafiya da haƙuri tun daga gidajenmu. Kai ma su ga kana yafewa matarka, ita ma su ga tana yafe maka.
Su ma su ga suna kuna yafe musu, kuma kuna umartar su, kuma kuna yafe wa maƙotanku, kuna yafe wa 'yan uwanku. Suna gani an yi muku ba daidai ba, za ku iya sai ku ce mun yafe saboda Allah. To in suka koyi wannan, gobe sai a samu al'ummar da za su yi yafiya. Amma yanzu rayuwar da muke ciki ba ma yafe wa juna sai 'yan kaɗan. Allah ya shiryar da mu.
Ustaz, na taɓa ganin wani yana cewa mu ai gaba da su tun ta iyaye da kakanni.
Hasbunallah.
Mu yanzu muka fara gaba da su saboda iyayenmu ma haka. To kaga Bishop, ya za a sami?
Sai a tambaye shi wace riba iyayen suka ci da kakannin da suke wannan gabar. Allah ya shiryar da mu.
To Bishop, ya batun nan na idan an yi haƙuri, an yafe, batun nan na mantuwa ɗin, a mance gaba ɗaya, wanda wani lokacin za ka ga cewa mantuwan nan tana zama damuwa. Za ka ga cewa musamman ma mutumin da ya cutar da kai, ko kuma mutumin da kasancewa yana da hali na cuta. To ya za ka yi da irin wannan larura ɗin, wanda duk da gashi kuna ta nasiha da wa'azin cewa a mance, a mance, a kau da kai, ko kuma kar a rama. To shin ya ya kamata a yi da irin wannan yanayi? Mu'amala za a daina gaba ɗaya, kuma kun ce a dawo a yi mu'amala gaba ɗaya. To amma kuma ya cutar da kai, kuma macuci ne ko azzalumi. Me mafita ga yanayi irin wannan?
A taƙaice ko?
Yauwa.
Akwai kalman Turanci da ake cewa ignore. Akwai kalman Turanci da ake cewa forget.
Yauwa.
To idan aka ce a manta, ba ana nufin wai ba za ka sake tuna ba ne.
To, na ji.
Za ka tuna ai.
Dole za ka tuna.
Tunda dai Kwakwalwanka ba riga an canza shi ba.
Eh, tunda da ciwo, watakila ka ji ciwo a lokacin.
Kila ma kana da tabo inda aka yi maka.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ciwon ya nuna dai, gashi nan dai ya warke.
Ya warke.
Amma kuma gashi nan dai akwai tabo a wurin.
Akwai tabo.
To amma idan aka ce wani ya yi min kaza, sai gashi nan duk lokacin da ya zai yi min wani abu, nace ka tuna ran da ka yi min kaza kaza.
Eh, yauwa.
To kaga wannan bai manta ba kenan.
Bai manta ba.
Amma idan aka ce ya yi ma mutum laifi, sai aka ce ya za ka yi min kaza? Amma bai ce mishi ka ga ran nan ka yi min kaza ba. Ya yana cewa ya manta. Ko da yake yana sane.
Eh, yana sane. Na'am.
Amma da yake ya riga ya yafe, to kaga ya manta kenan. Amma ba wai lallai ba zai tuna ba ne. Amma idan ya tuna har ya ji haushin nan a zuciyarsa, to bai riga ya manta ba.
Wai, wai, wai. Bai manta ba, an samu damuwa.
Amma idan ya tuna ya ji haushi, to lallai kam akwai matsala. Akwai wayansu da suka zo wurina, ina ganin wajen shekara 5 kenan, da miji da mata. Matan ta ce ai ga abin da mai gidan yake mata kaza kaza, shi ita tana so ta bar shi, su rabu. Ta bani bayani duka, na ce to a kira min mai gidan. Suka zo tare, na ce to ku zauna na ji bayani. Shi ita ta yi bayanin ta duka ta gama, sai ya ce to shi yana zuwa.
Yauwa.
Sai ya tashi ya koma mota ya je ya ɗauko wani takarda. Hardcover.
To fa.
Sai ya buɗe ya ce to, Ran kaza
rana kaza. Wai, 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 wai.
Ran kaza kin yi min kaza. Ran kaza kin yi min kaza. Sai na ce mishi to kai kuma wane ne ka yi wa Ubangiji?
An gama.
Ya ce a dole ne ya yanke. To yanzu fa shi ya zai da kai kenan?
Yauwa.
To kaga a taƙaice yana rubuta don kada ya manta kenan. So idan aka ce an manta, ba wai sam sam ba za a tuna ba ne. Amma idan ka tuna, ba za ka ji haushin nan ba. Domin ka riga ka mai da komai ba komai ba ne. Ka riga ka yafe masa.
Na'am.
Ana cewa kana iya ma wasa da abin ma ka ce kai kaza kaza kaza. Kaga abin ya zama abin dariya kuma abin wasa.
Na'am.
Tsakanin miji da mata ma ana wannan.
Ana saɓa.
Kai ke ma kin ga kai wallahi ba ki yi kwanaki kai lalle kaga dariya kenan. Amma kin ga kin kuma yi ko, kaga wannan kuma ba yafi ba kenan. Saboda haka yafewan da tunawan shine idan ka tuna ba za ka ji zafi ba. Don ka riga ka yafe. Kaga ka ignore kenan. Allah ya taimake mu.
Amin. To Ustaz, ɗaya daga cikin babban ƙalubalen shine idan aka samu ɗin aka yi, aka yafe ɗin, me ake buƙata ɗin domin a manta ɗin, a cire abun gaba ɗaya, kuma musamman wanda ake tare da shi, kamar yadda Bishop ya kawo misali, ko mace ɗin nan ta aure, ko kuma yaron aiki, ko kuma dai wanda ake mu'amala ko faɗi tashin yau da kullum. Yadda za a cire abun gaba ɗaya ɗin ya zamanto an manta.
Musamman ma kuma in ana wanda ake tare ɗin wanda zai iya maimaitawa. Yaya mafita ga yanayi irin wannan?
To, magana ta farko dai shine, wato bawa sai ya san Allah da umarninsa da haninsa, sannan ne yake cika mutum. Idan ya rasa wannan, to sai ya zama wani abu daban. Gashi dai a siffarsa mutum ce, amma tunaninsa ba irin wanda Allah yake so ɗan adam ya kasance da shi ya kasance ba. So da haka in har mutum ya san Allah, ya san ladan Allah, ya san sakamakonsa, to komai girman wannan abin zai iya yin sa ko ya bar shi dan neman ladan Ubangiji da kuɓuta daga fushinsa. Allah ta'ala ya gaya mana cikin ayoyin da na karanta ɗazu game da kisa sai na Abubakar da ɗan uwan shi, yake cewa falyafu wal yasfahu, ku yi afuwa mana, ku kau da kai. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin kuwa ku din ba ku san Allah ya gafarta muku? Wallahu ghafurur rahim, ai Allah ya kasance mai gafara ne, mai jin kai ne. Sai na Abubakar yana jin haka ya ce ya Ubangiji ina so, kuma daga ranar ya ce ya yafe masa, kuma ya ci gaba da masa hidimar da yake masa. Da haka in har mutum yana karanta ayoyin Allah, yana jin wa'azi, kuma yana neman ladan Ubangiji, wannan abun mai sauƙi ne, Allah zai taimake shi yayi.
Na'am.
Amma in baya ganin girman Allah da umarninsa da haninsa, baya neman ladan, baya jin wa'azi, baya zama wajen waɗanda za su gaya masa gaskiya, wanda za su ja hankalinsa, to hakika shi ɗan zai zo ya ta ziga shi akan gaba da ƙiyayya.
Na'am.
Kuma yana ga kamar wani abin gwaninta yake, kamar wani abin kirki yake, kamar wata jarumta ce ma, kamar wani abin burgewa ne, saboda shaiɗan ne yanzu a bayan shi, shi yake ingiza shi. Da haka ko dai mutum ya bi Allah, to sai ya samu sauƙin rayuwa, kuma wannan abin ya zo mai da sauƙi, sai Allah ya taimake shi. Ko kuma ya bar hanyar Allah, sai shaiɗan ya zama jagoransa, sai ya riƙa jansa cikin waɗannan matsalolin, kuma yana tsammanin shi hanya mai kyau yake bi. So da haka wato abin da zai sa mutum ya fi ƙarfin zuciyar shi shine san girman Allah, kuma ya san akwai lada a cikin yin wannan aikin, ba aikin banza ba ne, in kai akwai lada. Kuma wataƙila wannan shi Allah zai kalla, kai ma duk zunubin da kai ya yafe maka, kuma ya baka gida wanda yake na aminci, wanda zaka dawwama a ciki. To me asara in ka yafe wa ɗan uwanka ka samu aljanna? Me asara in ka yafe wa ɗan uwanka ka kuɓuta daga shiga wuta?
Babu.
Me asara? Amma mutum bai san wannan ba, bai tuna da wannan ba, kuma ya bi huɗubar shaiɗan, shi shaiɗan ba zai taɓa cewa ka zauna da ɗan uwanka lafiya ba, ba zai taɓa ba, ba zai taɓa ba.
Na'am.
Da haka to wannan hudubobin shaiɗan ne, duk wanda kaga yana bin wannan hanyar, to ya ba wa shaiɗan raga masa ne, kuma babu shakka zai ci gaba da jansa ne har sai ya kai shi gidan hallaka. Allah ya kiyaye mu.
Bishop, a ƙarshe, wace shawara za ka bai wa 'yan ƙasa a kan haƙuri da juna, musamman a yanzu a lokaci da muke fama da matsalolin tashe-tashen hankula da na ramuwar gayya da rikice-rikice da faɗace-faɗace wanda suke da nasaba da addini da ƙabilanci da sauransu? Domin dai in aka yi haƙuri, aka yi yafiya, aka manta, kamar yadda kuka faɗakantar kuka yi wa 'yan ƙasa mabiya addinin Kirista da mai addinin Musulunci nasiha, wacce shawara za ka ba su?
To, a taƙaice, na farko, rashin zaman lafiya baya amfanin kowa.
Yawa.
Idan babu zaman lafiya, babu zuwa makarantu. Idan babu zaman lafiya ba, ba harkan noma. Idan babu zaman lafiya ba, ba wani harka na ci gaba. Rashin zaman lafiya baya haifar da wani abin kirki sai mummunan abu. Domin idan ma kana ganin yaronka ai baya nan, duk suna can ƙasar waje. Idan bai shafi wani naka ba, zai shafi wani naka.
Dole.
To matsala na da nake samu, domin sai ka ga wayansu ma wanda bai san abin da ake ciki ba, sai ga abin ya ritsa da shi.
Sosai.
Sosai.
Wannan rai fa ba za mu iya halittarsa ba.
Ina.
Allah ne ya halicci abinsa. Amma sai ga mutum wai shi sai ya kashe mutum. Kaga wannan ba daidai ba ne. Ba wani addini da ya ce a kashe mutum.
Ko da wasa. Babu.
Bisa ga shawaran da za mu ba da shi,
Yawa.
gaskiya tsakani ga Allah, mu ji tsoron Allah. Mu ƙaunaci 'yan uwanmu. Allah da ya bar mu a ƙasar nan tare ya san abin da yake yi.
Sosai.
Allah da ya sa mu inda muke ya san abin da yake yi. Ba abin da ya gagare shi.
Shi ne Allah, ba wani kamar sa. Yakan iya tada wani, yakan iya kada wani. Duk abin da ya gan dama shi yake yi.
Sosai.
To amma ya za a ce mu yanzu mu ɗauki wannan abubuwa a cikin hannun mu ce mu za mu yi kaza, mu za mu yi, kaga wannan ba daidai ba ne.
Ina.
Shawarar da zan ba da shi ne, na farko mu ji tsoron Allah, mu bi dokokin Allah.
Yawa.
Malamai suna koyarwa, mu saurara mu ji abin da ayoyi suke ce mana.
Daga littattafanmu.
Eh. Daga ƙarshe, Yesu Almasihu a bisa gicciye ya ce, wanda suka kashe su ya ce, ku yafe musu.
Yawa.
Ya ce, ya Ubangiji ka yafe musu domin ba su san abin da suke yi ba. A taƙaice ma duk wanda ya ɗauki makami da sauransu ko kuma ya ce ba zai yafe ba, lallai kan bai san abin da yake yi ba. Saboda haka shawararmu ga gwamnati shine a inganta tsaro, a yi abin da ya kamata, a yi adalci. Sa'annan kuma ga al'umma, mu yi haƙuri da juna, mu zauna tare, mu ci albarkun wannan ƙasa. Wannan albarku, wannan ƙasan akwai albarku da yawa.
Akwai albarku da yawa da Allah.
Amma idan mun natsu, mun haɗa hannu da gwiwa, duk za mu samu albarku masu yawa.
Na'am.
Kamar yadda muke a da, idan ana Kirsimeti dukanmu za a taru a ci abinci. In lokacin sallah ya ma duk za a taru a yi.
Sosai.
Lokacin da nake zama a Zaria, duk lokacin da ake azumi ina nan tare da su. Za mu je mu ci mu sha. Ba mu ma san bambanci ba.
Na'am.
A gidanmu ma haka nan. Muna tare. To me zai sa ba za mu zauna tare, mu yi komai tare ba?
Na'am.
Kowa ya yi addininsa. Kana da addininka, wannan yana da nasa.
Ina da
Ko ba haka ba? A zauna lafiya. Idan ma ka yi abin da yake da kirki, na ga, "Ai, wannan ai mutumin kirki ne." Ƙila kana iya rinjaye wani.
Rinjaye wani.
Ya ce, "A wannan, kai, wannan mutumin kirki ne. Kai, in dai haka addininsa yake, gaskiya ni ma ina ganin ka ina sha'awa."
Haka ne.
Da zaɓi ne ba?
Dole a yi haƙuri da juna.
Madalla.
A zauna lafiya. Mu samu albarku masu ɗimbin yawa a wannan ƙasa. Mu ci gaba. Allah ya taimake mu.
Amin. To Bishop, mun gode ƙwarai da gaske. Ustaz, kai ma a ƙarshe wace shawara za ka bai wa 'yan ƙasa akan haƙuri da rayuwa gaba ɗaya, wanda ana cikin yanayi na ƙunci da babu da kuma dai rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali da cututtuka da wasu abubuwa wanda na daga cikin dalilan da suke hassala wasu suke aikata ɓarna da kuma ba daidai ba a doron ƙasa, musamman a ƙasar nan, domin a shiga taitayi, a kiyaye, a samu zaman lafiya, haƙuri da juna da dangana da kwanciyar hankali?
To, kalmomin ba za su wuce a ƙarƙashin abubuwa guda biyu ba. Na farko shine mu ji tsoron Allah, kamar yadda Bishop ya faɗa yanzu. Mu san dokokin Allah kuma mu yi ƙoƙarin kiyaye su.
Na'am.
Abu na gaba kuma shine mu yi zumunci da junanmu. Kada mu nuna juna bambanci. Duk wanda kake da halin ka taimake shi, ka sa mishi farin ciki, ka sauƙaƙa mishi rayuwa, ka yi mishi gwargwadon ikonka don neman ladan Ubangiji. Sai ya zamto ni na samu sauƙi ta hanyar ka, wancan ya samu sauƙi, ka samu sauƙi ta hanyar wancan, ni kuma wancan ya samu sauƙi ta hanyata. Sai ya zamto sauƙi da farin ciki ya mamaye al'ummarmu. Amma idan ni na ƙuntata maka, kai ma ka ƙuntata wancan, wancan ya ƙuntata wancan, sai kowa ya rasa wato sauƙin, sai kowa ya shiga halin ni'yasu. Don haka Allah ta'ala ya mana arzikin da ya fi ƙarfin cinmu da shanmu. Amma me yasa muke cikin wahala? Saboda ba ma yi wa junanmu zumunci. Duk wanda yake da wata dama ko yake da wani hali, to ya ɗauka iya kansa kawai, dan shi karan kansa kawai Allah ya bashi wannan. Sai wanda ya ga dama ya bawa, shi ma abin da ya ga dama ya basu. Amma arzikin Ubangiji da ya baka ba naka ba ne kai kadai, wanda ya bani ba na ba ne ni kadai. Duk wanda Allah ya bashi wani abu, bai bashi dan shi karan kansa ba, ya bashi dan ya kula da sauran bayi waɗanda ba su da irin wannan. Ilimi ne, dukiya ce, sarauta ce, Allah yana ba da shi ne amana don a kula da sauran bayi. So da haka to wannan ma sai mun dawo da shi, mun kula da zumuncinmu na kusa da zumuncinmu na nesa, mun kyautata wa makota, mun taimaka wa masu rauni, mun girmama manya. To wannan sai ya kawo mana kwanciyar hankali da nutsuwa da kuma yalwa ta arziki da farin ciki a cikin rayuwarmu. Allah ta'ala ya tsare mu, ya ba mu zaman lafiya.
Amin summa. To masu kallo da sauraron mu, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shiri na wannan mako da muka tattauna wannan muhimmin batu a matsayin maudu'inmu na yau. Ustaz Yusuf Islam Suleiman Sharafuddin da kai magana daga ƙarshe, muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske.
Da amsa goron gayyatar mu. Muna fatan za a koma gida lafiya. Lokaci na gaba kuma in mun gayyace ka, za ka samu damar zuwa da ikon Allah.
Amin, insha Allah, ina godiya ne.
Madalla. Bishop Sam Tukura, muna godiya kai ma gare ka da fatan za a koma gida lafiya, kuma muna fatan lokaci na gaba idan mun kai maka goron gayyata za ka amsa da ikon Allah a zo domin ci gaba da wayar da kan al'umma da yi musu wa'azi. Madalla.
Godiya.
Madalla. To, a madadin hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Tozali da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, wanda a yau muka tattauna tasirin haƙuri da juna a zamantakewar al'umma. Kun ji daga manyan baƙinmu da suka hada da Bishop Sam Tukura, wato shugaban ƙungiyar haɗin kai da zaman lafiya tsakanin Musulmi da Kirista, wato Imams and Pastors Interfaith Forum for Peace. Sannan kuma sai wakilin addinin Islam, wato Malam Yusuf Islam Suleiman Sharafuddin na masallacin Yar Adua Barak. A madadin kowa da kowa, hamma da babbar bakuwa da ta rako wato Bishop Sam Tukura, wato Mrs Edwina Abadi, da yanzu haka muke tare da ita a cikin wannan zaure da ta yi wa Bishop rakiya, sai abokin aiki Umar Kefi da kuma Ibrahim a ƙasa da yake ƙarasa mana aikin. A madadin kowa da kowa, jagoran shirin sunana Yusuf Yakubu Gabasawa nake mai mana bankwana. Allah ya ba mu ikon haƙuri da junanmu, sai kuma sati mai zuwa cikin wani sabon shirin.